Ka tara mana na jaki. Mu ma rashin kunya na fa mun iya kasa idan ka mutacciya ne.
Kai yaro.
Inda wallahi tsoro nake ji.
Rabu da ita mana.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kina sane da irin rashin mutuncin da mijinki ya mun ko?
To ai ba ga kika kwalba ba ki taba zai buki akuyanci ba ka ba Allah ya tsine.
Yau duk abin da ka mai zai yi sai dai ya yi. Yau wannan cikin shegen ko shegen yau sai an barar da ita a gidan nan.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
La ilaha illallah.
Wani ai kaman Busari.
Eh wallahi malam, ni ne, gaye ne.
Kai. Gaskiya na ji daɗin ganin ka a masallaci kuma da asuba. Gaskiya inda haka kuke yi, ai da an dace.
Malam, ai ni na jima ina ƙoƙarin yin sallah. Domin a rana sai na yi sallah sau biyu zuwa uku wallahi malam, kuma in samu a jam'i.
Sau biyu kuma Busari? To me zai hana ka riƙa dauriya kana cika sauran? Ai sallah biyar ake a rana.
Shikenan malam. Ba komai insha Allah malam, daga yau ba na ringa wasa da sallah ba malam, da ni za a ke sallan asuba a masallacin nan, inda hali ma malam a naɗa na koma ladanin masallacin malam.
Wai baka gama alwala ba ne har yanzu?
Malam, ina zuwa wallahi.
Ɗazu da zo ba ƙafafu kake wankewa ba, yana ka dawo baya da alwalar.
Malam, wallahi tusa na yi ne, abin da ya sa kawai na dawo baya kenan.
To ka hanzarta za mu tada sallah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Ba ni kofin nan. Ba ni kofin na ce ko ba kya ji na ne? Ba ni nan. Ai kin daina cin komai a cikin gidan nan har sai kin amince da abin da nake so wallahi. Yau dan ba za ki haife min ɗan dakan kuka a cikin gida ba tunda ke ba gudun abin kunya kike ba. A garin daɗin kowa a rinka nuna ni kamar na ci kansila baki isa ba. Ehe. Ba za ki buɗe baki ki min magana ba ko? Kika yi banza da ni. Oh, kin ɗauke ni ma mahaukaciya ko? To wallahi daidai nake da ke a cikin gidan nan. Ke da ke fa nake. Tashi zaki tun muna sai da juna. Sawunki a likafa mu koma inda kika gudo.
Mu je mu a zubar da wannan tsinannen abun kunyar da yake jikinki. Yawwa, ba da ni ba. Oh, haka ne to. Ai wallahi za ko ki ga rashin mutunci a gidan nan. Dan ba za ki ci ki sha ki dinga zuwa ki nemin gantsareren kashi a cikin gida ba, sannan idan na baki magana ko na baki shawara ni ba za ki ɗauki shawara ta ba saboda kin rena ni.
Ni fa inna ba wai na raina ki ba ne ko na ƙi bin shawarar ki. Gaskiya ni ina bin maganar da baba ya gaya min. Saboda baba ya gaya min kan in kuskura a zubar da cikin nan. Kin ga zan aikata laifi biyu, na farko ga laifin yin ciki, ga haƙƙin kisan rai.
Ke da Allah daga ta rufe min baki. Shi har yana da bakin da zai gaya miki magana tsoron Allah da kunyar duniya ba gara ta lahira ba?
A'a inna, lahira fa abar tsoro ce.
Da Allah dakata, rufe min baki. Kar ki ƙara min zancen wannan wa'azin mahaifin naki na bakin kasuwa da yake zuwa yake gaya miki. Yo in banda shashasha ce ke, yaushe ma za ki biye zancensa ko sauraron sa kya yi? Cikin nan fa a jikinki ike. Saboda mugunta yake ƙoƙarin ya ce miki ki bar cikin a jikinki. Ana ƙoƙarin a raba ki da abin kunyar duniya, shi yana ƙoƙarin burma ki ki bar ciki. Ke bari ki jin gaya miki, ki ma ture zancen ma ciki. Ki ma bar cikin tunda ba kya gudun abin kunya. Billahi lazi yarinya haihuwa masifa ce, ana raba ki da masifa kina ƙara shigarta. Ina ma cikin nan a jikinsa yake? Da ina da iko da na mayar da cikin nan jikinsa. Ki ga yadda za a yi da shi a cikin gidan nan. Mutumin da kina gani in ya shiga banɗaki kashi mai tauri ma ya dinga ƙaraji kenan kamar zai haife hanjin cikinsa. Haka yake fama sai kin jiwo shi daga ciki. Amma saboda mugunta irin tasa yake ƙoƙarin ce miki ki bar ciki a jikinki. To bari ki ji in gaya miki. Wallahi ba ma zancen ciki ba, ki ma bar cikin tunda ba kya gudan abun kunya. Idan aka bar ki da wannan masifar ma haihuwa ma an gaya miki masifa ce. Billahi lazi sai kin gwammace kiɗa da karatu.
To shikenan inna. Bari baba ya dawo, zan gaya masa. Idan har baba ya yarda a je a zubar da cikin nan, ni na yarda zan bi ki gobe a je a zubar.
A ba za ki haɗa ni da masifa ba. Haka kawai ki ɗauko mun kwaitar tsina na? Oh, so kike ki zauna a gidan keke kaɗai kenan. Tabdi, lalle yarinyar nan na lura ke ma yar bakin ciki ce kin bi sahu. Idan kika kuskura ko da wasa, wallahi na jikin gaya masa wannan maganar. Sai na ci kaniyarki a gidan nan. Ki ji min ja'irar yarinya? Oh, so kike ki gundure min guntun auren na in koma garwa ko galan din ina bin gida gida ina tsuguni tashi ko?
To shikenan inna, in dai har ba kya so baba isan wannan magana, kawai a ajiye wannan magana, gaskiya kawai a ajiye wannan magana a barta kawai haka shikenan.
To, shikenan. Na barki da baban naki. Tunda haka kika ce ai dama na san kin fi son sa da ni. Shikenan na cire hannuna daga zancen ku, ku je ku yi da abin da za ku ga dama. Oh, ni Adama na shiga uku. Wai ka haifi da a cikin cikin ka dan masifa. Allah ka raba mu da haihuwar agwagwa yanzu Hannatu ni ba za ki bi ni ba sai dai in bi ki. Shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Gashi yallaɓai.
Godiya nake Ramatu. Kin dai sa mun nama da yawa ko?
Sosai ma ranka shi daɗe, don ko ƙashi ma ban sa maka ba.
Ai kin san kin sa ƙashi ma za ki koma da shi ko ki cinye.
Dama cewa na yi bari in maza in ɗauko maka naka. Don yaran nan sun dirarwa abincin nan sai ka ce fari.
Ai yara ne a yunwace sai ka ce kannukan farauta. Kai, Allah dai ya sauwaƙe.
Amin.
In kin fita da Allah ki leƙa 6D ki turo min wani yaro mai ɗan wayo wanda ya siyo fiya wata mai ɗan sanyi.
To ranka shi daɗe.
Eh.
Wannan ɗan mitsitsin abincin za ki zuba mun?
Jiya da iya yi har da wani taɓe baki kamar na zuba miki kashi? Kai kuma me haka? Baka da kwano ne zaka wani miƙo min leda kamar zan zuba maka kayan miya? Ke, me haka ba kya gani ne ko me?
Abinci za ki zuba min.
Ba kya ganin abincin ya ƙare ne? Ke matso kusa ki haɗiye ni, ba na ciki da iskanci.
Ramatu, sai kin ɗan ba a hankali.
Kin san yadda abin yake, ba a tarbiyyar yaro da faɗa.
To ai malam, abin ne daban haushi wallahi.
Bintalo, ki yi haƙuri, kada ki ɗaga hankalinki, gobe ma rana ce.
Subhanallahi, Adama ya dai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adama. Hannatan ce ta rasu, Adama.
Yau ba gara ma mutuwa ba. Wallahi gara na mutu na huta da wannan bakin cikin da Hannatu da ubanta suke cusa ba.
To me ya zafi haka har kike zaɓar wa kanki mutuwa akan rayuwa? Rai fa daɗi gare shi, ƙwace gan shi a lahira sai dai a kai shi baya so.
Wallahi dan dai baki haɗu da yarinya mai kafirin taurin kai irin na Hannatu ba ne, shi yasa kike faɗan haka. Kin ga na yi na yi da yarinyar nan ta zo mu tafi. Mu koma gurin mutumin nan a cire mata wannan abun. Furtaki in na mata magana sai ta ce min wai babanta ne yake mata wa'azi. Ni ban san lokacin da kama ya zama malami har yake wa'azi ba.
Kin ga yi shiru, yi shiru, ni ma karki sa ni kukan. Yi shiru, yi shiru, ni ma sai in fashe da kukan. Ai kin ga bani hankalinki, nutsu, nutsu. Kin san Allah ba ma ke ba ne kan kaina, wallahi ina mamakin lamarin Hannatu da ubanta. Ni a bisa al'ada yanta idan yarinya ta je ta yi irin wannan abun kunyar, zuwa take a cire mata iyayenta ba tare da sun sani ba.
Ni ma abin da na gani kenan.
Tabɗi, amma a ce yarinya fafar ta ki yadda a cire mata, an je ta haura ta windo, ko kuma an magana ta ce ubanta ubanta. Kai, akwai dalili. Gaskiya, kin san me? Wallahi nake jin asirce ta yayi. Saboda kin san maza fa sun ɓaci da biye-biyen malamai sai ka ce mata.
Allah ko kyauta? To lalle dai kan biri ya so ya kama da mutum. To yanzu kyauta idan ya raba ni da ita kuma menene ribarsa?
Ato, da akwai dai dalili, ki bincika a hankali za ki gano dalilin.
Gaskiya ne. Kuma ni ma sai yanzu na hango abin da kika hanga. Saboda kin ga dama ita Zaliha ya riga dama ya raba ni da ita ta wajensa ce. Hannatin ita ce ta rage wacce take min dan biyayya. To ita ma yanzu gashi nan ya shiga ya fita. Ita ma ya raba ni da ita. Kai wannan yarinya, wannan yarinya ta cuce ni. Tsakanina da Hannatu.
Kai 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 kai, dakata, dakata. Karki mata baki, karki tsine mata, ai sai ta lalace.
Wallahi tallahi gara ma ta lalace kowa ya huta. Wallahi gara ta lalace.
To lalacewa kuma ta nawa, Adama? Ai duk lalacewa lalacewa ce. Ki daina mata baki, in kina yi mata baki sai ta lalace, tafi haka lalacewa. Ke kanki zaman garin nan sai gagare ki. Addu'a zaki mata, addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce ga su. Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ta, abin da zaki ya za kai da baka yi halinsa ba.
To kin ga kyauta tun da an yi haka yanzu tashi zaki yi mu shirya mu koma gurin mutumin nan. Tunda ni dai kin ga ban ci buzu ba, ai ba zan yi aman gashi ba. Aikin nan bai yiwu ba. Ni ban yi sharan masallaci ba. Ni ban yi tarin kasuwa ba, na faɗa ta gidan giya. Wallahi tallahi koma za mu iya bani kuɗi na kada asarar nan ta yi min yawa.
Ya.
Kamar yaya da me?
Ai ke ma kin sani abinci mana. Ko kuwa a kawai daga ke sai yara za ku dinga cinye abincin.
Abinci ya ƙare.
Kamar yaya ya gari?
Kamar yadda ya saba ƙarewa mana. Kun cinye ku da 'ya'yanku.
Ke? Ko dan kin gani da hula, kada ki raina mun hankali. Nan da ke ganin nan, da giri garin a rashin mutunci.
To me kake so in ce maka? To idan baka yadda abinci ya ƙare ba, zo ka haɗiye ni, shikenan ranka ya fari.
Ki zama farazol mana ko roci ki gani in ban haɗe ki ba, yan renin hankali.
Wannan menene? Shi ne kika tanadi naki kika ajiye. Ni saboda renin wayo kawai ba za ki ajiye na ba kenan ko?
An ƙyan ajiye maka. Aure na kake ko kuma kai nake yi wa aiki?
Kada ki sake wannan daru. Ba watan azumi ba ne ni. Wallahi sai in barar da ke. Matsiyaciya. Ke ce mayan wuciya. Har da zaki dube ni ki ce wai ba ni kike aiki ba, ba kuma aure nake ba. Kuma wallahi za mu gamu da ki.
Ɗan Bala, ya dai?
Yalla bai. Dama a ma'aikatan makaranta akwai yan yaga riga.
In ya ga riga kuma ban fahimce ka ba.
Irin su wannan Ramata mai raba abincin nan mana. Ana ga yan yaga riga ce. Ba ta san darajar malamai ba, tana ɗaukar darajar malami daidai da ta tasha.
Stop it, ɗan Bala. Stop it. Sit down. Tell me, me ta yi maka?
Wannan banzar ta dube ni.
Please ɗan Bala, ya kamata wannan kalmomin su fita daga bakinka. A matsayinka na malami ba girmanka ba ne, kuma wannan matar ɗauko ta aka yi domin dafawa da rabawa abinci ga yaran makaranta.
To, na ji. Kawai na zo matan nan ta ɗan tsakura abincin da ake dafa yaran nan. Ko ta ɗago kai ta kalle ni sai ta duba ta ce wai ya ƙare.
To ai ya ƙare ne ɗan Bala tun ɗazu.
Yalla bai, ba ma ƙare ta rabe ni ba. Ta ɗago kai ta kallon. A'a, kawai ina magana tana cin magani. Mu za ta gaya cin magani? Ni da sai ci, ni ba sai cinye daji guda ba.
Ba maganar abinci ba ne ɗan Bala. Ganawa, ɗauki ka ci, ni na tura waje a sayo min wani.
A'a, ni ba mai wuci ba ne. Ni ba ka bar shi kawai. Na gode, ni ba mai wuci ba ne. Amma wallahi wannan yar. Duk da ka da daina kira ta da sunan banza.
Da ka kyauta min. Amma da za ka saurari abin da zan ce, don Allah idan ka fita ba ruwanka da ita, ka bar ni da ita zan yi mata magana.
Ba komai. Ka ci darajarka. Ya wuce.
Godiya nake.
Ko dai? Karin zama shaidan. Ba a mai da hannun kyauta baya. Mai da hannun kyauta baya sai shaidan. Bari in ɗauki abincin nan. Idan na gama zan wanka kwanon ka maka.
Godiya nake.
To, wannan sarautar Allah.
Sannan ku.
Yawwa Dakta.
Yawa sannu.
Yawwa, ina runaway girl ɗin?
A to likita, wannan magana dai a batta.
Tunda ka ga dai yarinyar nan na yi na yi da ita ta ƙi, don haka wannan maganar aiki kawai a batta.
To ai da kun lallaɓa ta ba wani abu ba ne. Zai ɗauki lokaci ba. Da ta tsaya tun ranar nan ma da an gama aiki, da an manta ma aikin.
Ah, to ai likita maganar aikin nan fa babu ita. Tunda ka ga dai abin nan ya zamo akwai matsala, mahaifinta har ya shiga cikin maganar nan. Kawai yanzu a bar magana aiki. Ko?
Ai maganan kuɗi ba abin da za a iya dawo da shi ba ne. Saboda an riga siya kayan aiki kuma an na karɓa kuɗi ba a dawowa da shi.
A'a likita. Maganar siyan kaya mun maka uzuri, amma maganar ka ce za ka riƙe kuɗi fa babu. Kawai ka damar da kuɗaɗen mu, ai ko kuɗin jirgi ka biya baka shiga ba dole a dawo maka da kuɗinka. A'a.
In ba ku yarda ba, ku je ku kawo yarinyar nan a yi mata aiki. It's not my fault.
Yanzu dai abin da za a yi shine ka ɗauki 10,000 ka ba mu 40,000.
Kaga likita, a dawo mana da kuɗinmu kaga bawan Allah. Ni dai ba rigima nake nema ba, ni dai a dawo mana da kuɗinmu.
A'a, ba zai yiwu ba. Iya 25,000 zan iya dawo da ita. In ba za ku karɓa ba to shi kenan. I'm busy. Zan koma gaban aikina.
Kaga shikenan, ka kawo abin da kai niyya ka yi wa kanka. Shege tsinanne, Allah ya tsine maka albarka bakin munafikin Allah ta'ala. Dan asara, duk shi ya jawo min da shi da Hannatu.
Yaya kuka yi da shi?
Gaskiya malam, zuwan wannan mutumin gare mu ba alkhairi ba ne. Daga zuwan mutum duk ya bi ya gallabe mu, ka ji irin maganganun da yake gaya headmaster?
Ai daman na sani ba zai taɓa ganin laifinsa ba.
Kamar ka sani, ai ni da na je in kai ƙarar irin wulaƙancin da ya mun, sai gashi reshe yana so ya juye da mujiya.
Kin ji ba? Daman na gaya miki ba zai taɓa ganin laifinsa ba.
To amma fa shi ma ba laifinsa ba ne, gudun aikinsa yake yi. Kin ga wannan makakken da kike gani? Ɗan manya ne, yana da uwa a gindin murhu. Candidate ɗin ciyaman ɗin nan ne.
Ai na ga alama. Ni da ya ce zai haɗiye ni kamar tiramol.
Wannan kayan 'yan zuke-zuken shi ne.
Malam, sai an jima. Na ga ga headmaster ne yana zuwa, kar a yi mana wani fassara.
To shikenan, sai an jima.
Har yanzu ni ba ku bani amsa ba. Tambayar da nake yi shine, shin wai me yasa har yanzu ba a raba wa mutane mitocin nan ba, alhali kuma ga su nan a jibge?
Muna ba su ranka ya daɗe. Sai dai kawai mu ƙara ƙoƙari.
To me yasa ba sa son karɓa?
Wato yallaɓai, mun gaya ma gaskiyar magana. Mutanen nan suna complain ne kan cewar mita ta yi kuɗi. Sannan kuma katin daga sun saka yake ƙarewa.
To ai ku ya kamata ku ƙarfafa musu gwiwa. Ku nuna musu yadda mitan nan take aiki. Ita mita ce wadda ba cuta ba cutarwa. Iya abin da ka sha shi za ka biya. Kaga baka cuci kamfani ba, ita ma bata cuce ka ba. Kuma na san mutane suna da almubazzaranci da kayan wuta. Abin nufi shine sukan fita su bar abubuwan wutar su duk a kunne. Saboda me? Sun san cewa babu adalci wajen hanyar biyan kuɗin wutar. To, excuse me.
Sorry, sir.
No problem. Saboda haka, ku ya kamata ku wayar musu da kai. Ku nuna musu yadda za su riƙa amfani da wutan nan yadda ya kamata. Alal misali, idan mutum zai fita, sai ya kashe ƙwayaƙwayen wuta da fankoki da duk wani abu da zai ja wuta. Idan aka yi haka, sai su ga cewa ashe da tsada ma suke biya. Idan da kana biyan naira 2,000 a wata, in ka sa mitan nan dududu cajin bai fi na 1,000 ba. Kai ni ma fa mitan nan ce a gidana. Kun yi shiru, ai ya kamata ku ce wani abu idan dai akwai matsala.
Ranka ya daɗe, ba wata matsala. Sai dai mu ci gaba da yi musu bayani. Amma dai mutanen nan da kansu suka zo suka nuna mana suna tsoron mitan nan.
Ranka daɗe, zancen su gaskiya ne. Mutane masu amfani da wannan mitar, hafin suna fuska sa mata, ranka daɗe. Barewa uwar gudu.
To ni kuma ina so ku sauya musu tunani. Ku nuna musu cewa mitocin nan da muke da su na yanzu, sunansu kunkuru saboda tsananin rashin gudu.
Tumbuleken nan fa ne ma fa yake jiƙa mana aiki.
Kai, rabu da shi. Kawai magana ce da baya samun return. Da yana samun return ba zai rinƙa mana wannan tsilla-tsillan ba.
Ai wannan mutumin da kuke gani bala'in ra'ayin riƙau ne da shi. Ko kwabo ba zai karɓa ba.
Idan ba zai ci ba sai ya hana wasu ci?
Shi ne.
Mitar banza? Idan aka ce yau kowa ya mallaki mita, mu ƙaya za mu ci? Nawa ake biyan mu a wata?
To ai shine abin da bai gane ba. Kaga idan magana ake ta albashi, dan abin nan da suke ba mu, ai da ba za a zauna aikin ba. Waye zai aikin?
Ki kama za mu iya sa?
Ah, to.
Ƙwarai kuwa. To tun da kun fahimci haka.
Eh.
Wallahi, da safe.
To.
Duk mutumin da ya toshe maka hanyar cin abinci, to wallahi kamar ya toshe ma numfashi ne.
Ƙwarai kuwa.
Ƙanshin mutuwa ne. Wallahi ƙanshin mutuwa ne.
Ƙanshin mutuwa mana yi.
Ƙanshin mutuwa yi mana.
To gaskiya idan za ku ɗauki shawarata, kafin ya kasara mu, Mu kasara shi, mu fidda shi. Idan ya fi ƙarfinmu, ya fi ƙarfin malamai ne?
Bai fi ba.
Za mu sa a yi masa kuciya. Ya bar gari nan gaba ɗaya.
Wani hanzari ba gudu ba. Kafin a yi hakan, tunda ni na fi kusa da shi, zan je in same shi, mai magana da shi. Wataƙila zai iya saukowa. Idan ya sauko, sai mu masa alƙawarin wani kuɗi return mai kyau, sai mu bashi.
To! Ai wannan mutumin da kuke gani, ban ce za ku bashi cin hanci ya karɓa ba.
Ko?
Domin haka za ka gan shi yadda ka san ya zauna da sahabbai mutsiyacin. Ana mun magana da ɗan kakkaɗa gemu.
To in haka ne, ku dai bani in je in magana da shi. Idan da abin da muka yi da shi muka dawo, in ya ƙi yadda, to billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun masa rashin mutunci.
Shikenan abokina, go ahead. Shikenan, hakan kawai za a yi.
Shikenan kawai je ka same shi.
Alaikum.
Yaya dai? An taso ku ne? Me yake damun ki ne?
Ya Aminu, kaga har yanzu basu ba mu littattafan ba. Kuma Anta Alawiya ta ba su kuɗin.
Bintalo kina, ai Alawiya bata jima da biyan kuɗin littattafan naki ba. Maybe basu gama kawowa ba. Idan su basu kawo ba nan da sati mai zuwa sai mu je makarantar ko?
Haka kuma yaya Aminu, abincin ɗan kaɗan suke ba mu, wataran ma sai su ɗauke nama, yau ma ban samu ba.
Ke kuma da shigen kwaɗayinki.
Ya Aminu, wallahi sun fi mu kuɗi, ba ga abincin da suke zuba a kansu ba. Sai su cika kwano har da nama, har kwanon yayi tsini sosai.
Bintalo, ki dinga yin haƙuri, shi daman karatu ya gaji haka. Ki mai da hankali akan karatunki, kin ji ko? Karatu kika je nema ba abinci kika je ci ba, ko ba haka ba?
Karatu na je yi.
Yauwa, tunda kin fahimci haka, ki mai da hankali kan karatunki ki samu ki zo na ɗaya. Kin ga malamanki za su dinga neman ki da kyaututtuka nan gaba. Kin ji ko? Kin ga bayan je masallaci na ga an tada sallah, idan na dawo mun ci gaba da maganar, kin ji? Kin ji?
Wayyo Allah na. Wayyo Allah cikina. Wayyo. Wayyo Allah cikina. Wayyo.
Bintu?
Wayyo Allah cikina, momi.
Cikinki kuma? Me ke damunki?
Wayyo Allah momi, cikina.
Cikinki kuma?
Cikina momi.
Sannu.
Cikina ne zai fashe momi, wani abu ne yake juyawa.
To maganin da baki da safe ki gama sha ba kenan. Sannu kin ji? Sannu, ina lillahi wa inna ilaihi. Hello doctor. Kin yi nisa ne? Kin ga kina ajiye da na shigo gida kawai na zo na samu Bintu tana ta wani murƙususu. Wai cikinta ne yake ciwo. Ni ban ma taɓa ganin ta shiga irin wannan yanayin ba wallahi.
Wayyo Allah cikina. Wayyo. Wayyo Allah cikina.
To shikenan doctor. Sai kin ƙaraso. Sannu Bintu. Sannu, tashi to ko ruwa ki samu ki sha mana. To maganin da baki da safe kin shanye kuwa?
Na sha.
Sannu. Sannu kin ji? Da kin tashi ko ruwa ki samu ki ɗan sha.
Momi, ji nake cikina kamar zai fashe.
Sannu to. Na kira doctor tana zuwa.
Wayyo.
Sannu kin ji? Ko za ki sha ruwa ne? Sannu kin ji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Doctor ki.
Sannu Bintu.
Kin ga da na same ta ko?
Ta amai ne?
Gaskiya zuwa na dai ba ta yi amai ba. Bintu kin yi amai ne? Ba ta yi amai ba.
Cikin ku ya zafi sosai. Sannu Bintu. Ke san me za a yanzu? Ɗauko min takarda da biro sai in rubuta miki magungunan da ya kamata ki bata.
To.
Cikin ta kuwa ya ɗau zafi. Sannu. Ya kike jin cikin naki? Maganan ma ba ta iya yi.
Gashi doctor. Sannu Bintu.
Sister Yana, ki gaggauta tura a siyo wannan maganin.
Okay to.
So sai a bata.
To shikenan.
Insha Allah ta samu relief.
To shikenan. Sannu.
Sannu Bintu. Sannu Bintu, kin ji? Ni waye kira kuma?
Wai da babanta zan kirawo.
Haba, Sister Yana. Wani lokacin in kika kiɗime hankalinki sai ya dawo kan wata yarinya ƙarama. Saka ce ba malaman asibiti ba?
Kara.
A'a, Maladun, dama baka tafi ba?
Na'am?
Ai ni na ɗauka tuni ma ka daɗe a gida.
To, yallaɓai, ya zan yi tafi? Bayan ka ɗauke mana wuta, kaga abin mu ta tafiya ba.
Wato dara ta ci gida kenan. An ɗauke wa ma'aikacin wuta wuta.
To ranka daɗe, wani ɗan bayani ne ya dawo da ni. Amma aiko ni aka yi bisa wakilcin sauran manajojin.
To, Allah sa dai lafiya.
Dama ɗan ƙarin bayani ne akan mitin ɗin da muka yi ɗazu. To shi ne na dawo a kai.
Ci gaba, ina jin ka.
A gaskiya ranka ya daɗe, irin wannan tsarin da kuka kawo ya yi matsatsi sai al'umma su yi.
Wanne tsari kenan fa?
Tsari na mitan nan mai kati, kuce kowa sai ya mallaka.
Ah, to banda abinka me abun matsala a cikin wannan?
Ranka ya daɗe, mu ƙananan ma'aikata ne, kuma albashin nan da ake samu ai ba wani abu ne ake abin da ya kawai sai dai haƙuri.
To ai mu ɗin ma da hakan take, mu ma da haƙurin muke yi.
To kaga idan dai haka ne, mu muna cikin hatsari. Ka fahimta? Saboda yanzu ka raba mutum da aikinsa, kaga ba ƙaramin masifa ka jefa shi ba. Kuma ma ba kamar raba shi da aikin nasa ba. A'a, a ce yana ɗan samun wani waje da yake ɗan rage zafi, sai ka zo ka hana. Kaga ai ka sa shi cikin garari kenan.
Mhm. Ina jin ka, ci gaba da bayani.
To maganar gaskiya, bari in fito ma a mutum, ranka ya daɗe. Wannan tsarin da kuka kawo na mita mai katin nan ba mu goyon baya ko ba ma so a yi. Saboda idan mutum ya tashi kawai sai dai ya je banki ya sai kati ko ya zo wajen mu ya sai kati, mu shi kenan babu wani abun da za mu iya rage zafi, babu abun da za mu iya samu kenan.
To, yanzu kai ka san dai kamfani kake wa aiki.
Na sani.
Kuma tana biyan ka dukkan haƙoƙinka. To ai idan mutum yana da wani ƙorafi kamata ya yi a ce.
Tsaya ka ranka ya daɗe. Na fahimce ka. Abin da nake so ka gane shi ne wannan fa aikin a duniya fa ake yin sa. Ko? Kuma muna yi ne don mu rufa kanmu asiri. To ya kamata ka dubi lamarin nan, Alhaji Mala.
Kaga, dan Allah ka je kai tsaye ga zancenka. Wai yanzu me kake so a yi?
Abin da muke buƙata, Alhaji Mala, ka safkan mana mara mai fitsari. Duk mutumin da ya zo yana buƙatar mita mai kati za mu bashi. Wanda kuma bai buƙata sai ya ci gaba da yanda ake yi tun da can. Magana ce ta alwujudu abin da za a samu. Mu kamar mu ci gaba da cin abincinmu, idan muka gama wawarowa muka farauto abin da muka farauto sai mu zo mu dunƙulo ma dunƙule mai ƙarfi sai mu manna ma.
Ya isa. Shikenan. Yanzu ka zo daidai wajen. Ka yi haƙuri. Wannan ba tsari na ba ne. A da can baya ban yi ba. Yanzu ba na yi. Allah ya sani billahi lazi a gaba ma ba zan yi ba. Insha Allahu. Saboda haka ni yanzu kaso babban kaso na Allah kawai nake jira ba na wani ƙato ba. Ka ji ko? Allah ya ba mu alheri. Yanzu na riga na san matsayinku.
Hai. In Allah ya yarda kwanan nan zan gyara wajena in mayar da shi na zamani.
Allah ɗan tani. Ai ya ɗan tani. Kashe kwanan nan za mu fara cin shawarma da shayin na'ana a nan wajen kenan.
Kai, gaye, Ko da ba ka ci shawarma ba, za ka sha shayi mai daɗi, kuma zan gyara yadda nake dafa taliyar 'yan yara in sa mata abubuwa irin su hanta, irin su dankalin tura, kuma in kawo fararen kujeru malam in zuba da irin teburan nan kuma in haɗa kiɗa.
Duniya sabuwa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Zanzan kenan. Ai ya ɗanta ni. Sai yanzu na ji bayani ba za ka ci ƙasa ba kai na faɗuwa sai bacci. Sai yanzu ka burge ni aikace za mu ji ganguna a nan wajen kenan.
Gaye har da kalanguna sai ka ji ana.
A daidai kenan. Haba amma da waje shuru yadda ka san da jungle is in macho. Haba da Allah malla.
Sosai.
Ciao. Ga maskwani nan sun danno lahira kenan.
So ya kuma lahira?
Kai baka gani ne? Aminu yake ne fa da Rambo. Ai lahira ne su alaji. Duk laifinka idan suka zo sun shafe ka. Ka ga yanzu barin samu in zirare in ban nan wajen kar a zo neman su auce da ni a alƙuro. Ko ba haka ba ne?
Kai, malam, ba gama wanke takalmin nan ba ne?
Kaga na zama gada kenan.
An gama wanke wasu saura polish.
Kaga, ba ni su haka, ba mun su ungo kuɗinka.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
A ɗantani, ya kasuwa kwana biyu.
Barka dai. Lafiya lau wallahi barka dai. Lafiya lau.
Ka gane ka wanke musu su fita kyau. Ka gane a zan dawo nan da minti 10 zuwa minti 15 ansa. Ka gane ba na son wasa. Ka gane ko? Yawwa.
Gai, da Allah za ka raka ni kasuwa in siyo citta.
Ya dai? Allah malam ka hanzarta.
Yawa, a gaida zama ba ko? Eh, a gaida zama ba.
Okay, to
Malam, idan ka gama ka rufe min waje na kaji? Eh, a gaida zama ba.
Wai ka gama mutanen nan da nake gani mutanenmu ne, su ma mun zo sun watse sun fashe sun bar mu.
To, in buya za mu yi sai a hankali ai. Mutane za su aminta da mu. Shi yasa nake cewa mu dinga shigowa cikin gari. Mutane suna gani suna gudu, tun suna gudu ma su zo su dinga saba da mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
San da zo.
Yawwa. Wannan fa, kadda a ce har yanzu jikin ne.
A'a ba shi ba ne. Bayan ka fita ne ta kama ciwon ciki.
To kuma me yasa ba za ki buga min waya ki sanar da ni halin da ake ciki ba?
Ha kawai kana wurin aiki sai na kira ka na tayar maka da hankali?
Eh mana, ai larura ce ko?
A'a. Ai ta ɗan samu sauƙi.
Kai Bintu. Sannu Bintu. Za ki iya tashi? To ya jikin naki?
Da sauƙi.
Kai. Allah kai mana sutura. Can na je ga wata wutar, can na bari ban gama kashewa ba, na dawo gida nan ma ga wata wutar. To yanzu abin da za a yi, mu shirya yanzu da sauri mu je mu kai ta asibiti, ko da ma asibitin ku ne mu je mu kai ta dan Allah.
Ba wani kes ba ne babba. Na kira Dr. Amina, mun zo duk mun yi mata abin da za a yi. Har ta rubuta magani ma na ba Ibrahim ya siyo. Shan da ta ne ma ta samu ɗan sauƙi. In ba haka ba da kana shigowa za ka fara jin kakaranta tun daga bakin ƙofar ɗaki.
Subhanallahi.
Amma yanzu da sauƙi kam.
Kai, amma wannan zannuwan ai ƙanana ne. Wai, wai, wai. Wani asi talakawa, talaka fashion, talaka fashion irin mu talakawa. Wannan mani ba ma wani abu zan ci ba wallahi tallahi duk asara zan yi. Kai. Ni ko ba na son asara.
Salamu alaikum.
Talaka fashion.
Hajjaji Makkatin wa Madinatin wa daɗin kowacin. Ayya hajiya baraki wa ɗau kwana biyu. Ya gida?
Duk abin da ka faɗa gaske ne, a Madina aka haife ni. Gani kuma a garin daɗin kowa mai albarka ina rayuwa, ina baza hajata, ina cin kasuwa tare da yanda raina yake so. Ka gama kirarinka, ka fice ka bar min gida.
Kin ga matsalan ki kenan hajiya. Ya za a yi kuma na zo miki da kayan arziki ki ce in fice in bar miki gida? Yawa ne fa hajiya.
Abin arziki ko abin tsiya?
Eh mana.
Ni shegiya in ji ɗan Daudu. Ɗauki kayanka. Allah ya ba da sa'a, amma ba da ni ba gaɗa a kabari.
Haba hajiya. Allah fa yawa ke hajiya. Kin san fa ba mu haka da ki. Ko ba haka ba ne hajiya? Kin ga dan Allah duba su ki gani. Ki duba su ki gani. Ina zuwa miki da kayan arziki kina tura min kina sai ka ce na kawo miki kunshin kashi.
Ai barin gaya maka wannan kayan naka sun fi kashi ɗoyi a gurina.
Harka da kai ko harkar banza nan fa ka zo ka sa ƙofar Audu mugu azzalimi yana zaro da kuma ne jaki allura ya dinga jibgata ya dinga jibgata kamar ya samu sabon kalangu. Ba da Madam Gloria wallahi da yanzu ina kurkuku.
Na rantse da Allah wa'annan ba su da kes. Haba hajiya, ni ne fa tunda nake kawo miki kaya na taɓa kawo kin taɓa shiga kes? In ban da kwanaki can baya. Kwanaki bayan ma lokaci ne kawai dawa ne ya ɓaci wallahi.
Da ban taba shiga din ba amma dai na ci jibga uwa jaka ko.
A to kowa ya ci zomo dama ai ya ci gudu, kin gane ai. Kawai hajiya ki duba ki gani ba tozi ne babban harka.
Ni ina da wani batarize ko wace ni ina ruwana da su.
Kin ga ba fa cewa ne ba tarazi ba. Ban tozi fa na ce babban harka Italian shoe ne.
Tabɗi to ni ko sunayen Allah ma iya 83 na haddace ballantana wani banzan abu wai shi takalmi.
Kin ga na sani yanzu kin san me zai faru ne? Sababbin su ma 40,000 ne amma yanzu ki kawo 5,000 kawai.
Tabɗi karkare na kan kankali wannan takalmin na 40,000 sai ka ce kuɗin saniya?
Kin ga ba fa cewa ne 40,000 zaki bayar ba, cewa ne 5,000 zaki bayar, sababbin su ne 40,000, Italian shoe ne fa hajiya.
Ai wallahi in ma ka gana baka kuɗi ko na rantse ba dan halin ka zan baka ba sai dai in baka kawai dan shahada. Duk wanda ya taimaka wani Allah zai taimaka mishi kawai.
Eh mana, ashe kin san ina cin gashi kwanan nan amma ba komai ni na san lokaci ne kalila.
Ba dole a sha gashi ba tun da zuciya ta mutu gashi a tashi a fice min daga gida kada wani ya zo ya ganka a haɗa biyu da biyu huɗu kenan.
A ciya hajiya me yake nufi?
A fice.
Hawa hajiya, sai ka ce na kawo miki tattabara. Ko tattabara ne in dai bullet ne ai tafi 500.
Ba ni kuɗi ka fice ka bar min gidan.
Hawa wasa ma kenan. Kin taɓa gani na ma ya shiga bakin kura ya fito? Ai biyo ki 1,000. A kashe lafiya, Allah ya raba lafiya, ni na ware.
Matsiyaci ko sisi ba zan ƙara maka ba kana tafiya kamar zaka sako kashi.
Eke, Eke, dan Allah tsaya. Haba Eke, wai me na maka ne?
Ba wani sauraron ka zan yi, ka ware kawai. Ka gane ai.
Eke, ya kamata ka tsaya ka saurare ni. Eh, mu fa yanzu ba yara ba ne. Mun girma fa, duk wani abin nan ya kamata ka daina. Haba Eke.
Kaga na san mu ba yara ba ne yanzu. Ko idan za ka ware ka ware, kowa tashi ta fushe shi, ka gane ai.
Aba yake. Me nake ji haka? Wannan fa badarin ka ne fa, amma kana ga mai wannan maganar haka.
Wait malam, saurara, Badaruna ne amma a da, amma yanzu kowa tashi ta fushe shi.
Me kake faɗi haka ne? Wannan fa badarin ne wanda muka taso tare tun daga yarinta.
Kaga Rambo, in ba so kake kai mun bata ba, ko ka fita daga cikin sabgan nan, ko ya ware ba na son ganin sa, ka gane ai.
No, Aminu, ba za a yi haka ba. No! Badaru.
Rambo, ƙyale shi. Na gode. Kyale shi, lokaci ne. Na gode.
Kai. Amma wallahi ka bani mamaki. Badaru ne fa da muka taso tare da shi tun muna yara fa. Ya zo wajenka kamar haka?
Haba Rambo, ko mu karnuka ne ya kamata mu haƙura da shi. Ka duba fa yadda mahaifinsa ya mana fa. Eh, inda ka sanya cinna mana wuta fa, ya babbake mu saboda masifa.
Eh, duk na san da haka. Amma kada ka manta lokacin da muke rehab, an faɗa mana cewa dole mu yi haƙuri da ƙalubalen da za mu fuskanta a rayuwa. Kuma idan ka kula, ai da muka zo ba shine kaɗai ya fara gudun mu ba a gari. Kai ɗazu ba kalli da muka je waje ba, duka wajen aka fashe aka bar mu. Kai ba ka yi wannan tunanin ba? Calm down AK, kana ji na? Ɗazu fa idan baka manta ba, idan ka tuna kai ne ka zaunar da ni, kake min faɗa, kana tunatar da ni cewa mu yi haƙuri da duk ƙalubalen da za mu fuskanta. To yanzu idan muna shigowa cikin mutane suna bajewa suna barin mu, ta ya za a yi su saba da mu? Ya za a yi su saba da mu su saki jikinsu da mu?
Ka san menene? Ni kaina ban ji daɗin abin da na yi mai ba, amma abin da aka yi mana ne da ciwo, ka gane ai.
Ka kwantar da hankalinka. Ko yanzu mu shiga ciki ka je ka samu kai wanka, ka shirya mu zo mu fita, in ya so mu je mu neme su.
Jiya ma dan azumi fa kamar zai cinye na rantse da Allah.
Ya biya uzura rayuwata, kuma sai da na gaya mai tun sallah fa muke fafatawa fa da shi, sai na gaya mai ba zan anshi ɗinkinsa ba, ya uzura sai na karɓa, kuma yanzu ka gani, ka ga dai abin da ake.
To ka gani ai shi yasa dalilin da yasa nace da Allah ayi ƙoƙari in Badar ya zo ya kama maka da Allah ku hada. Zan je nan baya ina dawowa.
To shikenan. Kan to mana da biskit da Allah. Wizi wizi! Wallahi ciwo na ji wallahi.
Ciwo?
Kai wallahi.
A garin yaya?
Wallahi kawai
Yaran na yanzu kana yanda kilikin jinka.
Allah. Yadda kuka wani fresh mutane na.
Allah wallahi gashi na masha Allah ina gaya ma.
Kai Wallahi ciwo na ji wallahi.
Ah, bad.
Yayi daɗi.
Ya ne?
Ga kafa.
Ai da gidanku za mu je kuma sai gashi a shekaru ta nan.
Eh sai ga ku. Ai da ko da kun je ma ba ku same ni ba. Ashe nan kuka zo ku kama da ziyara.
Wallahi tallahi. Bad. Da Allah ɗazu ne kaina ya yi mahaukacin ɗaukan zafi ne, ka gane ai. Amma yanzu komai ya wuce, normal ne, ka gane ai. Normal ne.
Guys, to kai ai normal ne.
Kai, sa wani hannun ka arama ba.
Normal ne! Kai, me haka? A gurin sana'ar?
Kai. Kai, waye wannan da Allah? Eh? Eh? Waye wannan ne?
Mai gidanmu ne.
Mai gidanku?
Wannan ne mai gidanku?
Wizzy, bad. Ka san menene? Bara mu wuce. Next time sai mu haɗu a wani wajen. Saboda ka san mun fa yanzu mun zama worori, inda muka je gudun mu ake yi.
Guys! Kai mutumi na! Kai mutumi na! Kai mutumi na! Kai mutumi na!
Kai mutumi na! A ƙara haƙuri dai.
Allah sarki.
A ci gaba da haƙuri.
Sorry dan gurgun mage.
Ka gane
Sai mun Shikenan sai mun
Allah sarki. AK ma ya fara gemu. AK ma ya fara gemu. Allah sarki rayuwa. Kai mutumi na, Allah ka ji daɗi. Sorry. Sorry. Kai Alhaji.
Kai, Badaru, na san kai kamun sunan shagon. Yakubu bai taɓa kamun sunan ba. To bari gaya ma, ka zaɓi ɗaya. Ko zama a shagon nan, ko kuma abota da su. Ka ji na gaya ma. Badaru, akwai gizana. Duba min shaddan nan ta Alhaji Amadu Babba. Dama kai na ba na ce ka aje ta, da Allah duba min ita maza yanzu.
Oga, a nan na aje shi amma ban gan shi ba.
To ka duba mana sosai.
Oga, wallahi a nan na aje.
To bari in gaya ma gaskiya. Wallahi, wallahi ba zan yarda ba sai an biya ni.
Je ki aje kayan makarantar, ki je ki shirya, ki zo mu fita bara tunda dama tun ita muka.
Wallahi baba ba inda za ni makaranta zan tafi.
Makaricin banza, ko ka nemo min shaddata ko kuma sa a daure ka.
Me baba yake yi a nan wajen?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Sabon
Get out of my office.
Haba baba, nan fa makaranta ce ba wurin bara ba.
Salo.
Ka matsa ka bani guri ko in sa kafa in mangare.
Iye!
Ban tunanin ba, babu yadda za a yi na rinka jini.
Kuɗin uwa ki zan baki ba kuɗin makaranta ba. Ja'ira.